أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ‘yan uwa, ga wata fa'ida wacce za mu yi muku bayani ɓangaren lafiyar ɗa namiji. Domin wannan fa'ida tana da matuƙar muhimmanci ɗa namiji wanda yake fama da matsala ta saurin kawowa ko gaban shi ya ƙanƙance, ko kuma idan ya kawo gaban shi yake saurin kwanciya, zai daɗe bai sake tashi ba. To yana da kyau mutum in yana da wannan matsala ko yana ɗaya daga cikin masu fama da waɗannan matsaloli da aka lissafa, ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan fa'ida ya jarabta ta. Bi'iznillahi ta'ala zai dace da ita, domin fa'ida ce mai matuƙar ƙarfi kuma ba ta da wahala wajen haɗa ta. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo garin 'ya'yan fijil, ko kuma aka samo 'ya'yan fijil za a daka su sosai, sai a ɗebi garinsu babban cokali guda biyu. Sannan za a samo citta a daka ta, ko kuma a samo garin citta a ɗebi babban cokali guda ɗaya. Sannan a samo garin tafarnuwa. In aka samo tafarnuwa, in busasshiya ce a daka, in kuma garin aka samu za a ɗebi ƙaramin cokali guda ɗaya. Yanda za a haɗa su shine za a samo zuma kofi guda, ko kuma a samo kwata lita, 1/4 na litan zuma kenan, sai a zuye a cikin wani mazubi wanda za ka iya gaurayawa sosai su gaurayu, sai ka kawo waɗannan garurruka ka zuba da wannan akan wannan zuman, sai ka juya sosai. A tabbatar an juya ya haɗa jikinsa, ya haɗu sosai, sai ka ajiye shi. Yanda ake amfani da shi shine mutum ya riƙa shan babban cokali ɗaya da safe bayan ya ci abinci, sannan ya sha babban cokali da daddare shi ma bayan ya ci abinci. Haka za a riƙa shan wannan fa'ida tsawon sati 3 za a yi ana sha. Sannan wannan fa'ida ko da baka kusa da iyali za ka iya amfani da ita, kuma in ka yi amfani da ita na tsawon wannan lokacin za ka daɗe sosai ba tare da ka sake neman wani magani ba, domin fa'ida ce wacce za ta bi jikinka ta kama ka, ta ƙara maka kuzari, ta magance maka saurin inzali da ƙanƙancewar gaba, kuma ta ƙara maka ruwan mani da sha'awa sosai. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari wannan fa'ida a jarabta ta. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana saƙo ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta a riƙa turawa ga sauran 'yan uwa domin duk a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.